الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna masu ƙara godiya ga Allah subhanahu ta'ala da ya ƙara ba mu aron rayuwa don ci gaba da wannan shiri na mai tarin albarka, insha Allah ta'ala, hanyoyin samun rayuwa mai albarka duniya da ainihin wato lahira. Kamar yadda muka sani, a majalisi da ya gabata mun fara magana akan abin da ya shafi neman gafarar Allah subhanahu ta'ala. Wannan neman gafarar Allah subhanahu ta'ala akan abin da ake aikatawa na laifi da kuma abin da ake aikatawa ainihin wato na zunubi. Don ainihin wato shi zunubi, kamar yadda muka sani, abu ne wanda yake kawo matsaloli masu yawa a rayuwa, wanda yana hana ɗan adam samun rayuwa mai albarka, yana jirkita mustawa na abubuwa, sannan yana ainihin wato tozarta ma rayuwa a bisa ainihin wato gaba ɗaya. Shi zunubi idan ya yi yawa ainihin wato a bayan ƙasa, yana haifar da nau'o'i na fasadi masu yawa, wanda kuma ba za su tafi ba sai da kyautata tuba zuwa ga Allah da kuma canja su da ayyuka na gari. A matsayin misali, yawan ainihin wato aikata zunubai yana kawo fasadi har a cikin ruwan da mutane suke sha. Hatta ruwa da mutum zai mu'amala da shi, yana ganin ruwa ne mai kyau, amma da zai sha daga baya kuma sai ya zama jinya a gare shi. Me yasa? Saboda zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas liyudhiqahum ba'da alladhi amilu la'allahum yarji'un. Saboda barna ta faru a tuddai da kwarrai saboda abin da mutane suke aikatawa da hannayensu. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce haka ne, liyudhiqahum ba'da alladhi amilu, don a ɗanɗana musu sashen wani abu da suka kasance suna ainihin wato aikata. Ko zai yiwu cewa la'allahum yarji'una, ko za su dawo zuwa ga Allah su gyara ainihin wato ayyukansu. Don haka yana kawo wannan. Sannan walhawa, hatta iska da mutane suke amfani da shi wanda za a dinga sheka, zunubi yana dagula shi, ma'ana yana jirkita shi, ya canja shi daga asalin yanda yake wanda zai amfanar, sai zama kuma in ya shiga maimako ya amfanar sai zama cewa ainihin wato cutarwa ce. Sannan bayan haka zunubi yana tasiri har akan tsirrai, shuka da ainihin wato ake yi. Duk shuke-shuke da aka yi, yawan zunubi yana tasiri ainihin wato a kansu, ya hana wannan ainihin wato gonan yin albarka, tsirran su tsiro su yin abin da ainihin wato ya kamata, a yi ta wahala, alhali kuma zunubi ne ya jawo ainihin wato wannan matsalan. Sannan bayan haka wathimar, hatta 'ya'yan itace da ake mu'amala da su, zunubi yana lalata su. Zunubi yana sanya su ɗaiɗaice, su lalace, ko ga sun ya zama babu albarka. Wal masakin, hatta guraren zama zunubi yana jirkita shi, ya ɗaiɗaita shi. Wan nufus, da zukata, wannan kan shi ya fi bayyana ma. Zuciyar mutum ta lalace ainihin wato, kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Zuciyar ta riga ya ta yi baki saboda abin da aka kasance ana aikatawa. Sannan wat tijarat, haka abin da ya shafi ainihin wato kasuwanci, wal makasib, da ayyuka da ake dan samu abin rayuwa, wal auqat, hatta lokaci sai zama lalatacce, bai da amfani ainihin wato a wajen mutane. Me ya jawo? Ainihin wato saboda me? Zunubi da mutane suka kasance suna aikatawa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da bayani, wa daraballahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan yatiha rizquha ragadan. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da misali ainihin wato da wata ainihin wato alƙarya, wanda wannan alƙarya kamar da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa, wa daraballahu mathalan, Allah subhanahu wa ta'ala ya buga ainihin wato misali ƙaryatan, wata ainihin wato alƙarya. Wannan alƙarya kanat, ta kasance aminatan, ma'ana amintacciya ce, tana da daɗin zama, tana da ainihin wato mutanenta suna da walwala, mutma'innatun, ga natsuwa a cikinta da komai, babu wani abin nan. Ya atiha rizquha ragadan, arzikin wannan alƙaryan yana zuwa mata ainihin wato ragadan, cikin sauƙi ainihin wato da jin daɗi, ba tare da ainihin wato wata tashin hankali ba. Komai yana zuwa musu ainihin wato na jin daɗi da walwala ba tare da abin nan ba. Amma a ƙarshe me ya faru? Fa kafarat bi an'umillah, sai suka kafirce wa ni'imar Allah, suka kafirce wa abin da Allah subhanahu wataala ya ba su ainihin wato na ni'ima. Me ya faru? Fa adhaqa Allahu libasal ju'i wal khawf, sai Allah subhanahu wataala ya ɗanɗana musu Ainihin wato yunwa da tashin hankali da tsoro, ya zama cewa wannan dama da suke da shi a baya yanzu ya zama cewa babu wannan daman. Wannan dama da suke da shi a baya na jin daɗi da walwala yanzu ainihin wato ya zama babu shi gaba ɗaya. Me yasa? Saboda kafircewa Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa kuma idan ya zama an samu irin wannan a cikin al'umma, barna ta yawaita, to kowane maɓarnaci Allah yana kama shi da irin abin da yake aikatawa na laifi. Allah yana kama shi da gwargwadon irin abin da ya kasance yana ainihin wato gudanarwa, yake gabatarwa a cikin ainihin wato rayuwarsa, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa game da su Fir'auna ainihin wato a cikin abin nan, a cikin Suratul Ankabut, inda Allah subhanahu wa ta'ala ke ce fa kullan akhadna bi dhanbi. Allah ya ce kowannensu mun kama shi da irin zunubin da yake aikatawa. Mai sata mu kama shi da zunubi irin na mai sata, mai zina mu kama shi da zunubi irin na mai zina, mai caca mu kama shi da zunubi irin na mai caca. Kowa wanda yake kowa dai fa kullan akhadna bi dhanbi, ma'ana kowanne mun kama shi da gwargwadon irin zunubin da yake aikatawa. Sai Allah ya ce fa minhum man arsalna alaihi hasiban, akwai wanda muka saukar masa da ainihin wato hasiban, iska wadda take bakarara, ma'ana aka saukar masa da iska wanda ta zama ita ce ainihin wato dalilin ainihin wato halaka shi. Wa minhum man akhadhathu sayhatu, akwai wanda tsawa aka masa na mala'ika ainihin wato ta ruguza shi. Wa minhum man khasafna bihi al-ard, akwai wanda kuma ainihin wato muka tsaga ƙasa muka limar da shi ainihin wato a cikin wannan ƙasan, kaman Ƙaruna kenan. Allah subhanahu wa ta'ala ce wa minhum man aghraqna, sannan a cikin su kuma akwai wanda aghraqna, ma'ana muka nitsar da shi a cikin ruwa ainihin wato kaman Fir'auna kenan. Sai Allah ya ce wa ma kana Allahu liyazlimahum, Allah subhanahu wa ta'ala bai kasance fa mai zaluntan su ba, walakin kanu anfusahum yazlimuna, face cewa kawai su sun kasance kawunan su ainihin wato suka zalunta. Ma'ana kawunan su suka zalunta, su suka yi zaluncin da kansu na zunubi, na sabon Allah, sannan kuma suka kasa neman gafaran Allah subhanahu wa ta'ala, sannan suka kasa tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, suka koma suka zaɓi barna ainihin wato a cikin rayuwarsu, ba sa ma tunanin su tuba ainihin wato daga abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hana. Sannan kuma yana daga cikin abin da zai sanya mutum ya zama mai albarka a rayuwarsa shine a duk lokacin da ya ga masu laifi suna aikata laifi, ya yi ƙoƙarin ainihin wato hana wannan laifi, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi ke gaya mana cewa man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. Cewa man ra'a minkum munkaran, duk wanda ya ga abin ki, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, falyughayyirhu bi yadihi, ya canja wannan abin ki din da hannunsa, saboda ya samu albarkar rayuwa. Wasu ma in sun zama sun gyaru, to shi ma hakan zai taimaka masa. Fa in lam yastati, in ba zai iya ba, sai ce fa bi lisanihi, ya yi amfani da harshensa. Fa in lam yastati fa bi qalbihi, in ba zai iya ba to yayi ainihin wato da zuciyarsa. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce in ba zai iya ki a zuciyarsa ba, to wannan ya zama mafi raunin imani kenan ainihin wato a cikin rayuwarsa gaba ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu da rayuwa cikin raunin imani. Sannan abin da za mu kula a wannan gaban yana nuna mana cewa lallai tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala da kuma yin aiki na gari ƙofofi ne na samun hatta arzikin rayuwa, kamar yadda muka kawo a baya. Ƙofofi ne da zai baka dama ka ji daɗi a rayuwarka, ka more rayuwarka, ki more rayuwarki, ki samu kuma ainihin wato cin nasara. Amma saɓon Allah, bijirewa Allah subhanahu wa ta'ala ba tare da kuma ainihin wato tuba zuwa gare shi ba, wallahi ba ƙaramin halaka ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ba da labarin wasu mutane waɗanda ainihin wato suka shiga kwale-kwale, don mu nuna ba kuma in kaga wasu suna barna ka ce ainihin wato ni ba ruwana, alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla iza hatadaitum. A'a, ba haka ba ne. Dole ka ce mai barna ya ji tsoron Allah. Unfur akhaka zaliman aw mazluman, ka taimaka wa dan uwanka yayi zalunci ko an zalunce shi. Sabai suka ce ya Rasulallah, wannan shine ainihin wato wanda aka zalunta, to wanda ya zaluncin ya za mu yi mu taimake shi? Mun san da za mu taimaki wanda aka zalunta, to wanda shi kuma shi ya zaluncin ya za mu taimake shi? Manzo Allah sallallahu alaihi ce ku riƙe hannunsa har sai kun hana shi wannan zaluncin. Ashe hatta azzalumi ku riƙe hannunsa, ku tsoratar da shi wannan sabon Allah, wannan shirmen da yake yi, Taimakon kai ne ainihin wato a cikin rayuwa. Kuma wannan zai sa al'umma gaba ɗaya ta samu ainihin wato rayuwa mai kyau, wanda kai ma mutane a ɗaiɗaikun su ma za su samu ainihin wato wannan rayuwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wata rana ya ba da labarin ainihin wato wasu mutane wanda sun shiga ainihin wato kwale-kwale suna tafiya. Abin da ya sa manzon Allah sallallahu alaihi ya ba da wannan labarin, wato kaman ana so a nuna mana yanda rayuwa ya kamata ainihin wato ta kasance. Manzo Allah sallallahu alaihi yake faɗa a cikin ainihin wato kissan, yake cewa misalin wanda yake tsaye akan dokokin Allah subhanahu wataala, ma'ana misali manzo Allah sallallahu alaihi ya buga, ya ce misalin wanda yake tsaye akan dokokin Allah subhanahu wataala da misalin wanda yake faɗuwa cikin dokokin Allah subhanahu wataala, hadisin Nu'man ibn Bashir, ma'ana wanda yake kutsawa ya dinga ainihin wato aikata barna, abin da Allah subhanahu wataala ya hana yana zuwa ainihin wato yana aikatawa ba tare da damuwansa ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi ce kaman misalin wasu mutane ne da suka yi da ainihin wato da suka shiga kwale-kwale, suna tafiya kwale-kwalen, sai suka yi ainihin wato abin suna tafiya cikin kwale-kwalen, sai ya zama cewa wasu da suka yi ƙuri'a, wasu ya zama suna saman ainihin wato kwale-kwalen, wato kaman jirgin ruwa, wasu kuma ya zama ainihin wato suna ƙasa. To suna ta tafiya cikin wannan kwale-kwalen, sai na ƙasan ya zama cewa suna jin ƙishin ruwa. Sai manzo Allah sai buga misali da cewa to a nan idan na ƙasan nan suna jin ƙishin ruwa, in ba su yi haƙuri na saman su ɗebi ruwan sannan su miƙa musu su na ƙasan su yi amfani da shi ba, to al'umman ba za ta rayu ba. In na ƙasan suka ce za su fasa kwale-kwalen ta ƙasa su nemi ruwan kawai ta ƙasan kai tsaye don su yi amfani da shi, ba za su jira na saman su ɗiba su ba su ba, to kuwa in na saman suka bar suka fasa kwale-kwalen ta ƙasa, to za su halaka su da suke ƙasa, wanda suke sama kuma su ma ainihin wato za su halaka. Amma idan suka yi haƙuri su na saman su ɗebo su ba su, to sai zama su na ƙasan za su rayu, na saman ma ainihin wato za su rayu. To kullum haka al'amuran ainihin wato yake. Kaga wanda suke ƙasan sai zama kamar su ne masu ƙetare dokokin Allah subhanahu ta'ala, to na saman su ne masu tsayuwa kan dokokin Allah. Ma'ana kenan idan ma tsayuwa kan dokokin Allah da hukunce hukuncen Allah subhanahu ta'ala suka bar mabarnata suka ci gaba da barna ba tare da sun hana su ba, to wannan zai kawo tambarewar rayuwa ainihin wato gaba ɗaya, zai kawo lalacewan abubuwa gaba ɗaya, zai zama komai zai zama ba stability a cikin ainihin wato abubuwa. Me yasa? Saboda sabon Allah subhanahu ta'ala da kuma abin da ainihin wato ake aikatawa na barna. Don haka kenan ashe a wannan gaba hatta hanyoyin da zai sa samu rayuwa mai albarka a ɗaiɗaikun mutane, to sai an yi ƙoƙarin albarkan ta yaɗu ainihin wato a cikin al'umma, shine ta wajen yin ayyukan alkhairi, ta wajen tsayuwa akan dokokin Allah, ta wajen bin tsari da yadda Allah subhanahu ta'ala yake so. Allah subhanahu ta'ala ya gaya mana cewa waman yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Waman yattaqillaha, wanda ya zama yana da takawa, yana jin tsoron Allah, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan, Allah subhanahu ta'ala zai samu masa mafita a rayuwarsa. Duk wanda ya zama yana jin tsoron Allah, to Allah subhanahu ta'ala zai sama masa mafita a cikin rayuwarsa. Wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, Allah subhanahu ta'ala zai azurta ta inda baya tsammani. Allah subhanahu ta'ala zai azurta shi ta inda baya tsammani, ma'ana zai samu jin daɗi, zai samu walwala ta inda baya tsammani. Amma me gado hakan? At-taqwa. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Don haka kenan dole mu ɗauki wannan tsari in muna buƙatan mu samu rayuwa mai albarka, mu samu rayuwa wanda za ta zama rayuwa ce da za ta ba mu cin nasara a cikin ababen da muke gabatarwa. Idan mun samu albarkar rayuwa a duniya wanda za ta gadar da samun albarkar rayuwa ranar da za mu koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan abin da za mu ƙara ainihin wato a wannan gaba wanda yake da alaƙa da abin da ainihin wato muke magana a kansa, shine ya zama cewa ainihin wato bawan Allah ya zama mai yawan biyayya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda muka faɗa. Idan ya zama mai yawan biyayya ga Allah, yana ƙoƙarin sauke ainihin wato nauyin da yake kansa, to wannan ma zai ci nasara, rayuwarsa za ta zama mai kyau, ainihin wato rayuwarsa za ta zama mai ainihin wato albarka. A matsayin misali, abin da ya shafi mu'amala da iyali, wannan hatta shi yanda kake kyautata wa iyalinka, yanda kake taimaka musu, yana da alaƙa da yadda zaka ji ainihin wato Allah zai albarka a cikin rayuwarka. Muna tuna hadisin Muawiyah ibn Haida rahimahullahu ta'ala, radiyallahu ta'ala anhu, ya zo ya sami manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Yake gaya manzon Allah sallallahu cewa ma haqqu imra'ati ahadina alai, menene haƙƙin matan ɗayanmu ne a kan shi? Ma'ana muna da iyalai, menene haƙƙin wa'annan iyalan namu a kanmu ya Rasulullah? Ma'ana yana tambayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haƙƙin ainihin wato iyalai akan mazajensu. Manzon Allah sallallahu alaihi ce an tut'imaha idza ta'imta. Manzon Allah sallallahu alaihi ce ka ciyar da ita idan ainihin wato ka ci. Wannan kaga ɗabi'a alaƙa ce wanda yake ainihin wato mai matukan kima, alaƙa ce mai girma. An tut'imaha idza ta'imt, ma'ana ka ciyar da ita daga abin da kake ci. Wannan yana da kyau, hanya ce ta samun rayuwa mai albarka. Wa an taksuwaha idza iktasait, ay mimma iktasait, ka tufatar da ita daga abin da ainihin wato ka tufata. Sannan wala tuqabbih wala tadrib alwajha wala tahjur illa fil bait. Sannan wala tuqabbih, kar ka dinga ainihin wato muzanta ta, kana gaya mata munanan maganganun da ba su dace ba. Sannan wala tadribil wajha, in matsala ya samu kar ka take ta fuskarta. Wala tahjur illa fil bait, kar ka kaurace mata sai a daki. Wannan yana nuna duka me mu'amala a hanyar da addinin musulunci ya tsara. Kaga an tut'imaha idza ta'imt, ma'ana ka ciyar da ita. Ashe wannan ciyarwan haƙƙi ne wanda idan kuma ka sauke shi, Allah zai kawo walwala da jin daɗi a cikin wannan ainihin wato gidan. Sannan da umurtansu da abin da shari'a yake buƙata, wa amur ahlaka bis salat wastabir alaiha, ka umurci iyalan gidanka da yin sallah, ku yi haƙuri akan rayuwa da yin sallan. Allah ce la nas'aluka rizqan, mu ba za mu tambaye ka ainihin wato arziki ba, saboda mu ne muke arzita ka da iyalan duka. Don haka ba shine ainihin wato gaya ba, gayar shine bin Allah subhanahu wataala da kuma sauke nauyin da ainihin wato yake kanka. Sannan bayan haka tufatarwa shi ma nauyi ne. Sannan banda faɗan muna na maganganu, duka wa'annan abubuwa gaba ɗayan aka yi, to sai a samu gida yana da albarka, wanda kuma hakan zai kawo cin nasara a cikin rayuwa gaba ɗaya. Shi yasa bayan haka yana da kyau a rayuwa kuma in kana so ka ci nasara, ka zama mai neman shawara, ka zama mai neman shawara akan ababen da zaka gabatar. Duk abin da zaka gabatar, ka samu wanda yake da khibra akan wannan abin, sannan ka nemi shawararsa akai don ka samu ainihin wato cin nasara. Manzon Allah sallallahu Allah subhanahu wataala ya gaya manzon sallallahu alaihi cewa wa shawirhum fil amri fa idza azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Kaga sai yake ce wa shawirhum fil amr, idan za ka yi wani abu ya Rasulullah, ka shawarce su, ma'ana ka shawarci sahabbanka akan abin da kake so ka gabatar. Amma fa idza azamta, duk lokacin da kai azama, to fatawakkal ala Allah, a nan ka dogara ga Allah azartar da abin da ya kamata. Inna Allah yuhibbul mutawakkilina, Allah yana son masu ainihin wato me masu dogaro a gare shi. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala yana cewa ma nadima man istakhara al-khaliq wa shawara al-makhluqina wa sabata fi amrihi. Yace lallai ba zai zama mai nadama ba man istakhara al-khaliq, wanda duk abin da zai sai ya istikhara, yarka raka'ataini min dunil farida, zai raka bi wanda ba na farilla ba, sannan yayi addu'a irin na istikhara, yana neman zaɓin Allah. To me wannan? Baya nadama. Sannan haka wa shawarar makhluqin, sannan wanda yake neman shawaran ababen halitta, shi ma ba zai zama ainihin wato mai nadama ba. Wa sabata fi amrihi, kuma yake tabbata a cikin al'amarinsa in ya tashi, to wannan ba zai taba ainihin wato yin nadama ba. Haka Qatada radiyallahu ta'ala yana cewa ma shawara qaumun yabtaguna wajha Allahi illa huɗu ila arshadi amrahum. Yake cewa arshadi amrihim, yake cewa Qatada radiyallahu ta'ala yana cewa ma shawara qaumun, babu wasu mutane da za su yi shawara a tsakaninsu, yabtaguna wajha Allah, sannan suna neman yardan Allah akan wannan shawara da ainihin wato suka yi, illa huɗu ila arshadi amrihim, face sai Allah subhanahu ta'ala ya shiryar da su zuwa ga ainihin wato rayuwarsu mafi kyau. Sai Allah subhanahu ta'ala ya shiryar da su zuwa ga rayuwa wadda take rayuwa mafi kyau, ma'ana ba za su taɓa yin asara ba. Don haka wannan yana da kyau kenan, duk abin da mutum zai yi ya zama cewa yana neman ainihin wato shawara a kai, sannan kuma yana tsayuwa akan dokokin Allah, yana tsayuwa akan al'amuransa yadda ya kamata a bisa yadda Allah yake so, to wannan zai zama ya ci nasara a rayuwarsa.
Zai ci nasara a rayuwarsa ta duniya, sannan kuma zai ci nasara a rayuwarsa ran da ya koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan ya zama daga cikin ababen da zai ƙara a ƙarƙashin ainihin wato wannan, kamar abubuwa guda uku da aka kawo. Na farko, istikhara, ya nemi zaɓin Allah subhanahu wa ta'ala akan abin da duk zai gabatar a rayuwarsa. Wannan yana da tasiri sosai wajen samun ainihin wato albarka a rayuwa. Ya yi ƙoƙari ya nemi, ya yi istikhara, ya nemi zaɓin Allah akan abin da zai aikata. Sannan duk abin da ya ji zuciyarsa ta natsu zuwa gare shi wanda Allah ya zaɓa masa, to ya yi haƙuri ya bi ainihin wato wannan al'amarin. Sannan ya shawarci mutane. Idan ya nemi shawara a wani mutane akan wannan abun, mutane za su ba shawara, musamman wanda suke da khibra, suke da experience akan wannan abin da ainihin wato zai aikata. Sannan baya ka kuma ya tabbata akan wannan al'amarin, ya doge, ya tsaya a kai, ya natsu, ya ci gaba da neman agajin Ubangiji a kai. Allah subhanahu ta'ala zai bashi ainihin wato mafita mai kyau, wanda wannan mafitan yana da alaƙa da ainihin wato gudanar da rayuwarsa gaba ɗaya, wanda rashin wannan za a samu ainihin wato matsala a cikin rayuwa. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama yana nuna mana hatta cikin abubuwan da za mu gabatar, mu dinga neman Allah subhanahu ta'ala ya datar da mu a duniyar mu, ya datar da mu a cikin al'amuran mu gaba ɗaya a matsayin addu'a. Manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa: Allahumma aslih li dini allazi huwa ismatu amri, wa aslih li dunyaya allati fiha ma'ashi, wa aslih li akhirati allati ilaiha ma'adi, waj'al al-hayata ziyadatan li fi kulli khairin, wal mautu rahatan li min kulli shar. Haka yake ce: Allahumma rahmataka arju, fala takilni ila nafsi tarfata ainin, wa aslih li sha'ani kulla, la ilaha illa anta. Unzur, unzur, ka kalle yadda manzo Allah suke amfani da wayannan kalmomi, wanda zaka ga wani yana ta wahala, yana zaɓen kalmomin da zai addu'a da su, yana zaɓen kalmomin da zai zikiri da su, yana zaɓen kalmomin da zai nemi agajin Allah kan abubuwa, bayan duk kuma malamai sun kawo wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi saboda neman muwafaka da dacewa ainihin wato a cikin al'amura gaba ɗaya. Don haka shi yasa aka ce wancan matsala ta istikhara, da wancan matsala ta neman shawara, da wancan matsala ta tabbata a cikin al'amari, duk yana da alaka da wannan. Abin da kake buƙata shine ya za a yi ka samu arziki a rayuwarka ta duniya. Arziki bi ma'ana rayuwar ta zama mai albarka, wanda fatan shine in ka koma ga Allah, rayuwar za ta ƙara zama cikakkiya, wanda take da ainihin wato cikan albarka yanda ya kamata, ba tare da ainihin wato samun wata ainihin wato matsala ba. Wannan shine abin da ya kamata dukkan musulmi ya zama yana da wannan tunani. Kar tunaninka ya zama kawai ya zan tara duniya, kar tunaninka kawai ya zama ya zan samu kaza, kar tunaninka kawai ya zama a'a, wannan abin da kake so ka tara a duniya zai zama dalilin samun albarkar rayuwa, fa ma sha Allah. Wannan abin da kake so a duniyanka zai zama dalilin samun albarkar rayuwa, fa ma sha Allah, shikenan, aikata shi. Abin da ake buƙata albarka a rayuwan, fi duniya wal akhirah, ya zama rayuwan ta zama tana cike da albarka. Wannan shine babban abin da muke buƙata. Duk abin da zai jawo maka rashin samun albarka, to la, wannan abun yasasshe ne, wannan abun bai da kima, wannan abun bai da wata daraja, wannan abun bai da wata mafita a rayuwarka gaba ɗaya. Kama watsar da shi shine ainihin wato zaman lafiya, don ba zai gadar maka da ainihin wato cin nasara cikin ababen da kake gabatarwa ainihin wato gaba ɗayansu ba. Amma komawa zuwa ga abin da aka baka shawara da ababen da ya kamata ki aikata ka aikata, wannan su ne za su baka ainihin wato abin da ya kamata mai kyau, wanda kuma da shi ne za ka samu cin nasara a rayuwarka. Da ku shagar za ka buɗe, ka yi istikhara. Aure za ka nema, ka yi istikhara. Neman karatu za ka yi, ka nemi istikharar Ubangiji. Me za ka yi a rayuwarka, ka nemi istikhara. Sannan ka nemi shawarar masana akan waɗannan abubuwan. Sannan ka kuma ka doge a cikin al'amarinka, saboda ya zama cewa ka samu muwafaka da dacewa daga wajen Allah subhanahu wataala akan dukkan ainihin wato abin da ka sa a gaba, don Allah subhanahu wataala ya maka jagoranci, ya maka gudunmawa a cikin dukkan abin da ainihin wato kake tunani. Kuma ina ga saboda lokaci za mu dakata a wannan gaba. Abin da muka faɗa daidai, Allah subhanahu wataala ya ba mu ladansa. Wanda muka yi kuskure, taɓin harce da ƙarancin ilimi, Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Sai majalisi na gaba insha Allah ta'ala. Fa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.